Alhamdulillah wa da salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan halka ta wannan shiri namu Wasaya Qur'aniya, wanda muke bayani akan wasu wasiyoyi da Allah ta'ala yi wa bayinsa a cikin Alkur'ani mai girma. Mun ɗauko bayani akan wasiyar Lukman, akan wasiya ta farko da Allah ta'ala ya bashi hikima, sai ya ce mai yayi godiya. Wannan ba labari ake bamu ba, ana nuna mana da ni da kai Allah ya mana ni'imomi masu yawa, mu ma mu yi godiya ga Allah kamar yadda Allah ta'ala ya umarci wancan bayan Allah su yi godiya. Babban ni'ima kamar yadda muka ambata ita ce ni'imar musulunci. Bayan ita Allah ta'ala ya baka lafiya. Kalmar lafiyar nan ta shafi lafiya ta gangan jiki, ta shafi lafiya ta ƙwaƙwalwa. Akwai mutumin da zaka gani a tsaye, in ka dube shi zaka ya fi ka ƙarfi, ya fi ka lafiya ta gangan jiki, ya fi ka ƙarfi, amma Allah ta'ala sai ya bar shi ya zare masa hankali, wanda da wannan hankali na adam yake tunani. Da hankali ne Allah ta'ala ya bambanta ɗan adam da dabba. In ba hankali ba, ba yanda za a yi a ce yaro ƙarami ya iya jan raƙumi ya tafi da shi. Amma shi wannan Allah ta'ala ya ba shi ƙarfi da jiki, ya cire masa hankali. Shi kuma nan Allah ta'ala ya fifita shi akan wancan daga hanyar magana da kuma hankali. Ni'imomi, yan uwa masu daraja, suna da yawa bayan ni'imar musulunci da ni'imar wannan. Allah ta'ala ya bai wa ɗan adam ni'ima da Allah ta'ala ya maka ta hankali. To haramun ne mutum ya zamanto butulu akan wannan ni'imar. Ta yaya? Shine mutum ya gayyato wani hankali cikin hankalin shi. Bi ma'ana mutum ya sha ƙwaya ko ya sha giya ko ya sha wani abu da zai tafiyar da wannan. Duk wanda ya haka ya yi butulci. Kai da Allah ta'ala baka hankali, ta yaya zaka ja ma kanka mutum ya koma a matsayin taɓaɓɓe ko mahaukaci ko wani abu? Domin da kuɗinka ne zaka iya huddawa ka sayo wiwi, da kuɗinka zaka iya huddawa ka nemo wani kaya daga cikin kayan maye. Ta yaya Allah ta'ala ya baka hankali kuma ya baka dukiyar da wani yana nema don ya ci abinci, kai kuma ka ɗauko ta ka sha kayan maye domin ka koma yadda wancan yake tsinta abubuwa a cikin juji? Duk wanda ya haka, ko shakka babu yayi butulci, kuma Allah ta'ala ba zai ƙyale shi ba. Yan uwa masu daraja, daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala ya muna, Allah yana cewa almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Dukiya da 'ya'ya su ne ado na rayuwar duniya. Duk yanda ɗan adam ya kai matsayi na mulki, matsayi na dukiya, matsayi na ilimi ko na makamancin haka, zai so a ce yana da wasu waɗanda za su gaje shi. Shi yasa annabawan Allah sun yi addu'a. Ɗaya daga cikinsu yana cewa rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi, ya ubangiji, la tazarni fardan, kada ka bar ni in zamanto ɗaya ɗaya, bi ma'ana wanda ba ni da magaji, ba ni da wanda zai gaje ni. Ya Allah, kai ne fiyayyen masu gado. Ya Allah, kai ne fiyayyen wanda zaka ba da wanda za su gaji mutane. Shi yasa yake neman, ya ce rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani 'ya'ya ko zuriya amma ta gari. Kuskure wanda wasu ke a yanzu, sai mutum ya ce ya Allah, in ya ɗauki shekaru bai samu aihuwa bai ce ya Allah ba ni ɗa ko ba ni ɗiya ko wani iri ne. Alhali idan Allah ta'ala ya jarabi mutum, yana iya bashi ɗan da zai iya kai shi wuta. Ɗan mutum yana iya kai shi wuta da nasin Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi, Annabi Musa da suka zo suka isko wannan yaron, Khidir ya kama wannan yaron ya kashe. Da ya tambaye shi ya aka haka, ka kashe rai tsarkakekkiya ba tare da ta kashe rai ba, kaza da kaza. Da ya zo ba da amsa sai ce wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma. Wannan yaron da kake gani, iyayen shi mutanen kirki ne, salihan bayi, amma son da suke mishi, ya ce muna jin tsoron wata rana zai iya kai su zuwa ga kafirci. Ta yaya ya yi kafirci? Su kuma dan san da suke mishi da su faranta mai da rai, su ma su yi kafirci. Gwanda a rasa shi yana yaro dan ƙarami, ba mamaki aljanna ta zama makoma a gare shi, su ma iyayen kuma su tsira. Amma in aka bar shi ya girma, za a iya samun matsala. ‘Ya'ya da Allah ta'ala ya bamu ni'ima ce. Inda zaka gano ‘ya'ya ni'ima ce kuma wajibi ne ka yi godiya akan ni'imar nan da Allah ta'ala ya ba da, shine cewa nawa ke da kwai mutum yana neman ‘ya'yan bai samu ba. Sannan inda za ka gano ‘ya'ya ni'ima ne, daga cikin abubuwan da ake ɗan adam yake da buƙata aka ɗaukan mishi aka bashi irin su a lahira, akwai ‘ya'ya. Wildanu mukhalladun, yara ƙanana wanda Allah ta'ala zai khallada su a cikin aljanna. Idan ka gansu ka ga sauran ni'ima. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka dubi ni'imar da ke ciki, ka sake hangawa can ka gani, zaka ga cewa ga ni'ima da kuma wani mulki mai girma. Duk mulkin duniya kaɗan ne, amma na can sai aka ce mulkan kabira. Yan uwa masu daraja, duk wanda Allah ta'ala ya bashi 'ya'ya, ya sa masu sunaye na ƙwarai, daga cikin godiya ga Allah kenan, ya musu tarbiyya ta gari, sannan kuma ya yi ƙoƙarin ya sanar da su Allah, sannan kuma ya yi ƙoƙarin ya yi yanda za su zamanto jari a gare shi.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwaladu min kasbi abihi. Idan kai wa yaro tarbiyya ta gari, ka koyar da shi addini, to duk alherin da zai fa ya ce Allah ba ma babana ko bai ce ba, Allah ta'ala zai baka lada. Ya ce Allah ba ma mahaifiyata ko bai ce ba, Allah ta'ala zai baki lada. Yanda wasu ke jin tsoron kan mutum ya samu 'ya'ya da yawa da sauransu, cewa za su lalace, ba ma iya tarbiyyantar da su, ba za mu iya kaza ba, duka wannan wasiya ce da kuma huɗu ba shaidaniya. Shaidan ne kawai ke sa mutane. Su kuma turawan da suka sa mutane irin wannan tunani ba sa so wa'annan su yawa ne saboda kar su zama barazana a gare su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka tashi aure ma, dubi matar da a gidansu ana aihuwa da yawa. Tazawwajul wadud alwaluda, ku dubi alwadud mai son ku, alwalud mai yawan aihuwa. In za ku yi aure, wa'annan ake buƙata. An samu mai addini ko? To mai addinin ga mai addini kamila da sauran abubuwa makamanta haka, alkamalu nisbi. To sai ka duba cewa wace ce take son ka, duk da tana da addini ba ta son ka, ka aura. Duk da tana da addini aka ce a gidansu ba a aihuwa, ka aura. Dubi alwadud mai son ka, alwalud wanda take aihuwa. Menene yasa Annabi ya ce fa inni mukathirun bikum al-umam yawmal qiyama, zan yi alfahari da yawan ku a gobe kiyama. Lalacewar tarbiyya ba aihuwa ta haifar da ita ba, sakaci ne na waɗanda suka aihuwa. Idan wani zaka isa samu yana da yaro ɗaya ya bar shi ya lalace, wani yana da yara da yawa masha Allah kuma suna da tarbiyya. In kana tsammanin aihuwa take kawo lalacewar tarbiyya, akwai wanda goro ne auren ma bai da kuma bai da tarbiyya. Don haka ka aihu wani abu ne daban. Idan ka aihu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin da za ka kawo mai 'ya'yanka su ci, Allah ta'ala lada zai baka, muddin halal kake ka musu. Kana da wanda yake da yaro biyu, ladan shi bai kai mai yaro uku ba. Wanda yake da yaro huɗu, ladan shi ya yi mai yaro uku. Da haka in ka tarbiyyantar da 'ya'yanka, wannan ni'imar ita ce babbar godiya Allah ya baka 'ya'ya. Shine cewa kada ka yi wa kowa alfahari, amma godiya shine ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta gari, ka sanar da su addini, ka koya musu sana'a ta halal, sai su zamanto bayan ka tsufa za su amfane ka. In ma tsufan bai riske ka ba, me yake suna, bai riske yaran nan ba suna raye, bi ma'ana kai kin ka riga su tafiya, zai zamanto za su yi ma addu'a. Annabi ya ce iza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salas. Idan ɗan adam ya rasu, aikin shi ya tsaya sai ta daga hanyoyi guda uku. Daga cikin su ya ce awwaladin salihin ya da ula, ko kuma yaro nagari da zai rinka mai addu'a. Yaro baya zama nagari sai an mai tarbiyya. Yaro baya zama nagari ya san haƙƙin iyaye sai lokacin da ya san addini. Da haka tun yana ƙarami kai ƙoƙarin sanar da shi Allah, kamar yadda za mu gani a cikin wasiyoyi na gaba gami da wasiyoyin da Lukman yake. Amma shi kan shi sai Allah ta'ala ya ce ya godiya. Idan muka zo ni'ima ta gaba, ni'imar dukiya. Allah ta'ala idan ya baka, ta yaya za ka yi kashe ta a hanya da ta dace? Daga cikin wa'annan abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna iske mutum har kabari, farko da ya zo sai ya ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Ka yi rijiya, ka gina masallaci, ka raba ƙur'anai, ka ciyar da miskinai, ka yi kaza, ka yi kaza, yaye wa ɗan uwanka damuwa. Wane ana bin shi bashi, wane baya da abin da zai ci, wane yana da kaza, da dukiyarka ka ɗauka ka bashi, Allah sai ya yaye ma damuwan nan duniya da kuma gobe kiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakawa bawa muddin bawa yana taimakawa dan uwan shi. Wannan a nan duniya kenan. Bayan ya baka lada zai taimake ka. Sannan kuma yana cikin wani kunci, ga iyalin shi za ta sauka, ga wane ne nashi, ga matsala dai ta zo ta tsaya mai cak, kai kuma ka zo ka taimaka mai, to kai kuma Allah alƙawarin sai ya yaye ma damuwa ta hilin kiyama. Ranar da ba a je da dukiya ba, ba a je da mulki ba, ba a je da komai ba, Annabi ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Wannan duka da me ake? Da dukiya ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salih lirajuli salih, madalla da dukiya ta gari ta halak a hannun bawan Allah na gari. Sai ka sayi aljannaka da dukiyarka, bi ma'ana ka shiga aljanna a sanadiyar mi? A sanadiyar dukiya. Ciyar da mutane. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayyukan da suke kai mutane aljanna, Annabi ya ce ciyar da abinci. Ciyar da abinci, ciyarwa kin nan ba dole sai na nesa ba. Kanka in ka nemo halal ka ci akwai lada, matarka in ka nemo halal ka ci akwai lada, ƴaƴanka in ka nemo halal ka ci akwai lada, maƙwabtanka su ma daga cikin godiya da zaka yi akan ni'ima da Allah ya baka, ka taimaka wa naka. Sannan danginka, akwai wanda zaka same shi hamshakin mai kuɗi ne ko ma'aikaci ne ko wani abu makamancin haka, amma dangin suna cikin talauci, suna cikin wahala, suna cikin kaza, bai taimaka musu ba. Alhali akwai haƙƙinsu a cikin dukiyarka, akwai haƙƙinsu a cikin dukiyarka. Saboda me? Saboda kai dan uwansu ne. Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, ka baiwa ma'abocin kusanci haƙƙinsa a cikin dukiyarka, da kuma miskini yana da misali zakka duk shekara, wa ibn sabil, da mutumin da yake kan bulaguro, guzurin shi ya yanke, idan mutane suka taru suka ki taimaka mishi, bi ma'ana kowa ya taimaka mai, an yi laifi gaba ki ɗaya. In wani ya sauke akan wani, amma danginka Ba ka jiran wani ya zo. Kai a matsayinka na Musa kana da hali, kar ka yi tsammani tunda Ibrahim ya ba su dan me yasa zan ba su. A alaƙar su da Ibrahim ba ta sayawa dan Ibrahim ya ba su kai kuma ka hana su. Ni'ima ta gaba, yan uwa masu daraja, wadda yake buƙatar ɗan adam ya yi ƙoƙari ya amfani da ita. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, sun sanya dukiyarsu sun samu abubuwa na aljanna. Misali, Usman ɗan Affan, an samu wata rijiya da wani Bayahudi ya mallaka, ya hana musulmai su sha, sauran jama'a ma kuma sai sun biya. Da ƙarshe Usman bin Affan da ya je ya taya wannan kuɗin da aka gai bai taya ba. Yana tambayawa nawa za ka saida mana wannan rijiyar? Yana gaya mishi kai tsaye. Usman ɗan Affan bai ce mishi ina neman ragi ba, kuɗin ya ɗauka ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usman ɗan Affan ya sayi gidan aljanna da duke shi. An zo za ta yi yaƙi, mutane suna da buƙatar guziri, ana da buƙatar abin da za a hau. Usman ɗan Affan ya samu abin da yake dawakai tsakanin doki da raƙumi kusan guda 1000, ya ɗora sahabbai suka kama hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gansu suna tafiya ya ce ma darra Usman ma fa'al ba'da al-yawm, ba wani laifi da Usman zai yi a nan gaba bayan wannan abin da ya yi ya hana shi shiga aljanna. Yan uwa masu daraja, wanda Allah ta'ala ya ba wa dukiya ya yi sadaka jariya, ya taimaki dangin shi na wurin uwa, na wurin uba, ya taimaki makwabtan shi, sai Allah ta'ala ya dawwamar da wannan ni'imar a cikin danginsa. Sannan kuma kuskure babba, zaka ga wani yana da kuɗi sai dai yaran su je su rinka mora kuɗin, amma ba zai zo ya koya musu ba. Suna zaune, in sana'a ce 'ya'yan shi ba su koya ba, in aiki ne 'ya'yan shi ba su koya ba, shi tela ne 'ya'yan shi ba su iya ba, wane ne kaza, abin da yake da kwai shine ina kawowa susi. Wanda ko shakka babu wannan kuskure ne, ba gata kai musu ba. Hanyar da ka bi ka samu, idan ka ga akwai masu ragaba, bi ma'ana kwaɗayin wannan, sasu su ma tafi tare da su. Wanda kuma ka ga yana neman wata hanya daban, dan yana makaranta ko ta islamiyya ko ta boko, sashi ya koyi aikin hannu. Ko da yake ya zama yana da zaɓi nashi, saboda rayuwar ba ta da tabbata. Nawa ke da koyan sun gama bokon sun ƙare wane ne, suna riƙe da babban certificate, suna riƙe da diploma ɗinsu, amma kuma aikin bai samu ba. Amma idan da zaka iya koyan aiki ko sana'a ko na makamanci haka, tana da tasiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya mafi tsafta da bawa zai ci ita ce dukiyar da mutum ya yi da aikin hannu. Kaga aiki da zaka yi, sawa'an tela ne kai, sawa'an rini kake yi, sawa'an kafinta ne kai, ko kuma ya zamanto makanike ne, ko wani aiki da za a yi, dukiyarka ta fita kowa inganci. To ba abin da zai baka tausayi kuma ya baka takaici sama da mutumin da zai zo dako zai ya tara kuɗi ta hanyar da take ta halal, amma kuma ya zo kashe su a hanyar banza. Ka yi dako, ka ɗauki kayan mutane, ka sha wahala, ka yarfar da gumi, kuma ka tara kuɗi, da ƙarshe ka je ka sha taramol ko ka sha kaza ko wani abu kamar haka. Wanda ko shakka babu wannan butulci ne, bai zama godiya ga Allah ba. Muna fatan Allah ta'ala ya kyauta ƙarshen mu, ya sanya aljanna ce makoma gare mu. Lokaci ya kusato, a nan ya kamata mu tsaya. Allah ta'ala muke fatan ya sanya mu daga cikin bayi masu godiya ga Allah.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.